Za ku ga ni'ima iri-iri wacce Allah yi wa Banu Isra'il. A iya nan gurin sai da aka lissafa ni'ima wajen guda 10, amma ba wacce suka gode wa Allah kanta. Kuma ni'ima ce wacce take a fili, ba wai abu ne wanda yake zuwa wanda ba za ka iya ganewa ba. Wanda aka yi abin da su sun ga abin da ya faru. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ba wa Annabi Musa umarni ya nema wa Banu Isra'ila ‘yancinsu a gurin Fir'auna. Kamar yadda na faɗa a baya, duk wani aiki na wulaƙanci su suke yi a Misra a matsayinsu na baƙi. Saboda haka da Annabi Musa izo, sai Allah ya ce, ka ce ai maka izini za ka kwashe Banu Isra'ila ga baki ɗaya a canja musu. Wannan bautar ta isa haka. Aka nemi Fir'auna ya ba da wannan damar, ya ce sam. To ba ka da yadda za ka iya tattara mutane masu yawa ka gudu da su a lokaci ɗaya. To Allah cikin hikimarsa kuma sai yi wa Annabi Musa wahayi, ya ce tunda a ba da izini a fita kowa ina gani ya ƙi yiwuwa, to ku sanar da junanku cewar za a gudu cikin dare. Kowa ya ɗauki abin da zai iya ɗauka wanda ba zai ba shi wahala ba, sai a yi fitar dare a gudu. To shine nan Allah ya ce wala qad auhayna ila Musa, hakika mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an asri bi ibadi, kai tafiyar dare da bayina, watan a ɗauki ƙafa a yi sata fita yadda ba za a gan ku ba. Wannan kissar za ku ga an maimaita ta a nan, an kawo ta da tafsiri a cikin suratul shu'ara, za ka sami wani ɓangare cikin suratul araf, cikin suratul qasas. Watan zai yi wahala ka samu wasu mutane da aka yi magana a kansu a cikin Qur'ani irin Banu Isra'il. Wani malami yake cewa li'annahum qaumun buhut, in kana neman mutanen banza na ƙarshen lamba, in ka samu Banu Isra'ila sai kai fatiya ka tashi. Kuma wannan ɗabi'ar tasu har yanzu haka suke. Cikin abin ban mamaki, lokacin Hitler, sojojin Hitler sun kama wasu daga cikin Yahudawa, aka yi rami aka ce a zuzzuba su a ciki a binne su. Musulmin da aka kama tare da su sai aka ce su su binne su. Sai musulmin suka ce gaskiya ba za su iya ba. Aka ce to za a fito da su a saka ku sai zai ku yi haka, amma ba za mu iya ba, mu binne ɗan adam da rai. Sai aka fito da dukkanin Yahudawan, sai aka tura musulmin a ciki, sai aka ce da Yahudan ku binne su da ransu. Kawai sai suka kama binne. Su da kansu mutanen Hitler suka ce kai ku dakata, suka ce ku fito, so muke mu nuna muku halin waɗannan mutanen, ku ga turu kala ɗinsu in ba ku sani ba. Ku an ce ku yi musu, kun ji tausayin su, ko ba su ji tausayin ku ba. To haka suke ko da yaushe. In ka ga ba su cutar da musulmi ba, ba samu dama ba ne kawai. Wahalar da suka ba Annabi Musa, shi sa wani dattijo yake cewa kai sannan Allah ba dan ka gaji ba. Wato wannan kissar da iga abubuwan da Banu Isra'ila an ce musu wannan, an musu wannan, an musu wannan, amma dukkanin su ba zama mutanen kirki ba, sai in banda Allah wa zai yi wannan? Saboda haƙuri. To sai aka ce da shi ya fita da su da daddare, fadrib lahum tariqan fil bahri. To kun ga wannan ba a kawo abin da ya faru ba. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna haula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna la jami'un hadirun. Duk wannan bayanin da Allah yi, waɗannan mutanen da kuka gansu ya kamata a bi su. In suka tsallake suka gudu akwai matsala. Fir'auna ya dinga tattara sojoji domin a bi Annabi Musa da shi da mutanensa. To sai Allah madaukakin sarki ya ce fadrib lahum tariqan fil bahri. Inda kuka kama hanya kogi za ku tarar, gaba kura baya siyaki. Idan kun je can ba za ku iya ƙetare ruwa ba, nan kuma ga Fir'auna, ba dai mutuwa ce ba, to duka ko ta gaba ko ta baya ta riske ku. Amma da yake Allah Allah ne, kuma ina son ya tserar da wannan bayin nasa, sai aka ce da Annabi Musa kana zuwa ka buɗa musu hanya a cikin teku, yaba sannan kuma hanya ta zamanto busasshiya. Teku ne za a ɓara shi kuma ka shiga ba taɓo ba danshi. In banda Allah wa zai wannan? Shine fil bahri yabasan.
La takhafu darakan, ba magana tsoron cewa ruwan zai nutsar da ku, ba magana tsoron nutsewa. Wala takhsha, kuma sannan babu jin tsoron Fir'auna zai iya tarar da ku. Domin qala ashabu Musa inna lamudrakuna, suka ce ai an tadda mu ma an cin mana. Qala kalla inna ma iya rabbi sayahdi. Akwai qira'ar la takhaf darakan wala takhsha, qira'ar Hamza ta zama la nahiya kenan, wannan kuma la nafiya ce. Watan in ka ɗauki kira'ar Hamza, kar ma ka ji tsoron za ku nutse, kar ma ka ji tsoron za a riske ku. A kuma wannan kira'ar jumhur wacce muke karantawa da ita, ba magana jin tsoron za a tarar da ku ko za ku nutse. Fa atba'ahum fir'aunu bi junudi, sai Fir'auna ya shuna musu rundunarsa. In aka ce atba'a bi junudihi, sun ce baɗin sila ce, in ma ka cire ta in ba a karatu ba fasarar za ta zo. In ka cire baɗin sai zama fa'atba'ahum fir'aunu junudahu. Kamar larabcin Qur'ani sai ce fa'atba'ahum fir'aunu bi junudihi, wato sai Fir'auna ya sa rundunarsa ta bi Annabi Musa da mutanensa. Faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, yayi daidai da faghashaha ma ghasha. Faghashiyahum min al-yammi, sai abin da ya lulluɓe su na ruwa ya lulluɓe su. An ce lokacin da Annabi Musa ya zo da gurin, suka ce yanzu ya zami, nan take sai aka yi masa wahayi, aka ce wannan sandar da ki kogin da ita, da ida ki kogin kawai sai ya bare, kuma sai yi hanya 12. Saboda Banu Isra'ila duk a wannan yanayin da suke ciki ba wanda yake son ɗan uwansa. Gida 12 ne. Wannan gida 12 ba wanda zai yadda ko zaman cin abinci ya haɗu da ɗan uwansa. Kun ga tsira ba, gudun tsira ake yi, amma bai yadda wani ya bi hanyarsa ba. Sai aka buɗa masa hanya, yana dukan kogin kawai sai hanya 12 ta buɗe. To ku 'yan gidan wane ku shiga ta nan, ku 'yan gidan wane ku shiga ta nan. Da suka shiga, saboda zurfin ruwan da kuma tudun yadda aka tsayar da shi, kaga na nan ba zai gana nan ba. Aka ce sai suka tsorata, suna ganin anya kuwa, anya ba gadar zare mana mu ma so yake hallaka mu. Gudun wannan matsalar da za ta faru da wannan mugun tunanin da zai zo musu, kawai sai aka sa ruwan maimakon duhun sai ya zama kamar gilas, kuma ya zama kamar gilas, kuma gilas mai rariya. Kana kallon waɗannan kuma kana iya magana da su. Yanzu wanda ya ga wannan bai kamata a ce ya yi imani da wannan annabin ba. Amma in kuka ga yadda suka ba Annabi Musa wahala. Shine Allah madaukakin sai ke cewa wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Fir'auna ya batar da mutanansa, bai nuna musu hanyar da za ta bulle da su ba. Can ya ce wa ma ahadikum illa sabilar rashad ba. Yace duk wannan ƙoƙarin da nake muku so nake na nuna muku hanyar da za ta bulle da ku. Sai Allah nan ya bashi amsa, ya ce bai nuna musu hanyar da za ta bulle ba. Ya kai su, ya baro su. Ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'il, qad anjaynakum min aduwwikum. To ga wata ni'ima, mun tserar da ku daga abokin rigima, daga makiyinku, shine wa? Fir'aun. To bayan mun tserar da ku daga Fir'auna, Allah ya ce wa wa'adnakum janibat turil aymana, muka ce da an fito to akwai wata mahaɗa da za a haɗu, za a zaɓi wakilai daga cikin ku. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Aka ce ka zaɓi mutum, in an tserar da ku to ka zaɓi wani adadi na mutane a tafi dutsen Turu Sina, ka je ɓangarensa na dama, a nan gurin za mu baka saƙo, wato za a bashi littafi. Kuma a nan gurin aka ce ya zance da Allah. A nan gurin ne wannan mutanen da aka zaɓo, waɗanda ake ganin su ne nagartattu mutanen kirki, Allah ya sa suka ji maganarsa. Bawa tun da kanan duniya ji zancen Allah. Ko bayan ya gama ji ya ce shi fa bai yadda ba, wataƙila ba Allah ba ne, in Allah ne ya gan shi. Shi ne wanda Allah ya ba mu labari, qalu arina Allah jaharatan, suna son su ga Allah kuru-kuru. To an musu wannan, an tserar da su, an dilmiyar da maƙiyansu. Ko babban abin da za a yi maka kai farin ciki a nan duniyar, wanda ya cuce ka, kaga an rama maka.
To su ba bari sai an je lahira ba. Akwai wanda an cuce sai dai a bari sai an je lahira a rama masa. Amma kana son ka more wanda yi maka ai masa a nan kana kallo, sai ka ji daɗi. Inda ba ya bai masa kai ba. To su wanda yi musu duk irin azabar da yi musu a gabansu aka nutsar da shi da shi da mutanensa. An ce lokacin da Fir'auna izo daidai gurin, su kuma 'yan Banu Isra'ila sanda izo baki suna tsakiya. Yana saka kai su da mutanensa sun zo tsakiya, su kuma sun gama fita. Tunda aikin na Allah ne sai aka ce ruwa kuma inda kake. Shikenan mutuwa ta zo. To bayan an musu wannan aka ce ga inda za su tafi. Su je su yi zance da Allah. Watan za su je Annabi Musa zai zance da Allah kuma zai karɓo sako. Aka yi musu wannan ni'ima suka ji su ma maganar Allah. To sai aka ajiye wannan maganar, sai aka ce wa nazzalna alaikumul manna wassalwa. Bayan tseratarwar tasu an gaya musu abin da za su yi, da suka sassaɓa wa Allah sai Allah ya jarabe su da ɓatan kai. Akwai wata sahara da ake cewa da ita Sahara Sina, tana tsakanin Misra da Israel a yanzu. Wannan sahara sahara ce wacce take na da faɗin gaske, sai Allah ya sa suka yi ɓatan kai a ciki. An ce sun jima a cikin wannan ɓatan kai. To tunda sahara ce kun ga babu bishiya, babu ruwa, babu abinci, in ma da guzuri ya ƙare. Allah ya ce sai ya saukan musu da abinci na ɗabi'a, abin da ake cewa da shi natural food, shi Allah ya ba su, wanda ba sai sun yi noma ba, ba sai sun yi shuka ba, ba sai sun ci abin da kuma zai zo idame su ko ya cutar da su ba. Shine wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, sai muka saukan muku da mannu. Wasu na fassara shi da darba, ana cewa da shi watan ana cewa da shi darbar sama. Akwai wani abu da ɗorawa in ta yi huda ta fitar da wannan totuwar tata, kafin ɗorawar ta gama zama ɗorawa ba tana zubar da wani ruwa ba. An ce mana wannan ruwan ana yin wani abu da shi, ana cewa da shi maɗi ko ana cewa da shi wani abu makamancin wannan a da, yanzu ne ina ganin ba a yi. A ruwan da akan tare shi yana da zaƙi. Wasu suna kamanta shi da wannan, suna cewa shi ne man ɗin. Wasu kuma suka ce a ba shi ne mannu ba, wani irin abu ne Allah ya fito da shi kamar tsiro ne, amma sai iƙatan ɗa bayansa kuma ina da kaushi. Idan ka ɓare shi yana da ruwa, ina da zaƙi, ana cin sa a matsayin abinci, ana cin sa a matsayin abin sha. Sai aka sauka musu da wannan. Wasu kuma suka ce a'a, wani irin ƙaro ne wanda ƙaya take fitarwa. Akwai wani nau'i na ƙaya wacce take fitar da ƙaro, ƙaran shi kuma zaƙi ne da shi. Wasu fassara shi da wannan shine manna ɗin wasalwa. Sannan kuma aka dinga saukan musu da ɗairu summani, shine Japanese quail, ita ce salwa. Wannan tsuntsuwar da aka yi ta yayin kiwonta aka daina kuma, wacce aka ce tana maganin komai, kuma komai nata magani ne. An ce irin wannan aka saukan musu da soyayyensu. Kawai in lokacin abinci yayi kawai sai a saukan musu da wannan, da wannan, da wannan. Kuma in suna buƙatar ruwan sha akwai wani dutse, wasu sun ce ana yawo da dutsen ne inda suke suna tare da shi, wasu kuma an ce a'a kawai an bawa Annabi Musa wannan mu'jizar ce, duk dutsen da ya samu in ya dake shi sai ya fitar da kawuna 12 na ruwa. Kowa sai su kama kan nasu. Kuma ba a yi musu wannan ba ƙyale su ba haka, saboda rana sai aka saukan musu da gajimare, shine ke musu inuwa saboda zafi. Ku duba gata da Allah ya musu wannan. Sai Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka baku, wala tataghaw fihi, kada ku yi ɗagawa cikin sa, wato kar ku ƙetare iyaka. Wasu sun fassara la tataghaw fihi, kar ku ci ku rage, watan kar ku ci ku ɓoye. Ba dai wannan abin ba ne Allah da ya baku yanzu da safe, in lokacin abincin rana ma zai ƙara baku, in na dare ma zai baku. Aka ce kawai wanda ya ɓoye, sai su faki idan Annabi Musa sai su je su ɓoye, saboda suna ganin babu tabbas. Yahude shi sa aka ce mutane nan da ba sa gode Allah. Eh, shi sa duk kuɗin bai Yahude baya jin daɗi.
Allah ya tara masa abin duniya. Wai wasu suna gaya mana, suna cewa wai yanzu ka ɗauko kamar Bill Gates, in ka ɗauko Elon Musk ɗin nan da ake cewa, wanda ke cewa mai kuɗin duk duniya ɗin nan, in ka ɗauko su, wai rigarsa, wandonsa ƙwaya biyu ne, shirt ɗinsa ƙwaya uku. Ba daɗi yake ji ba. Ko yana jin daɗi? Ba ya jin daɗi. Shi sa ina ganin musulmi shi ne in Allah ya ba ni'ima yake jin daɗin ni'imarsa. Domin zai ci mai kyau, zai sha mai kyau, kuma zai sa sutura mai kyau, zai zauna a gida mai kyau, zai hau abin hawa mai kyau, zai yi sadaka, zai kyauta. Ba abin da ya fi wannan daɗi. Shi sa gan Allah ya ba mutum dukiya sai ya katon gida, sai an samu ma'aikata da yawa wanda za su iya share gidan. Kaga wanda ya ɗauka aiki su ma sun samu, za su ci abinci, za a ba su albashi, za a yi wa. Amma wannan shi kenan za a ga shi ne mai kuɗin duk duniya, amma ɗaki gida ɗaya ne da shi, da ɗaki ɗaya da falo da kicin da ban ɗaki. Ina daɗi yake? Ba daɗi. Kuɗin da za ka zo ka gama tara su, baka more a nan duniya ba, ka je lahira kai ta bayani, sai ka an yi lissafi. Shi sa aka ce abin da ka ci, ka sha, ka ɗinka, ka zauna, ka hau, ka gina, ka bayar, kai alheri, kai sadaka, shine naka. Ragowar kuma bincike ne. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa mutashabihuha itabun wa balwa. Haka babban limamin Kano ya faɗa a cikin wannan tsohuwar huɗubar wacce yanzu an daina yin ta, ya kamata kuma a dawo da ita, tunda ana buƙatar a ji ta. An ce halal ita za a yi wa hisabi, ita haram azaba ce kawai, shubuha ita ce za a dundungure maka kai a ce baka kyauta ba. To kaga menene a ciki? Yana buƙatar a gaya mutane su ji wannan huɗuba. Aka ce kar su ɓoye, fa ya illa alaikum ghadabi, sai fushi na ya sauka akan ku. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Duk wanda fushi na ya sauka akan sa, inji Allah, ya sukuto. Shine alhawiyu, mutumin da ya rikito daga sama ina yo ƙasa, sai a ce hawa. Watan kenan ya kama hanyar tafiya wuta. Kun ga ba a ce irtafa ba, ba a ce sa'ada ba, sai aka ce hawa, domin hanyar tafiya wuta daman ƙasa ne, hanyar tafiya aljanna kuma sama ne. Shi yasa zaka ga wanda yake aikin aljanna, zaka ga ruhinsa ya fi alaƙa da dangantaka da sama. Wanda kuma yake aikin da yake sa a shiga wuta, ruhinsa zai ga ya fi alaƙa da ƙasa. Wato wancan akwai alamar ɗaukaka a tattare da shi saboda ina bin Allah, wannan kuma akwai alama ta ƙasƙanci da wulaƙanci a tare da shi, duba da inda zai tafi. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana. Amma duk wannan abin da suka yi, sai Allah ya ce haƙiƙa ni mai yawan gafara ne, kuma sai da ya kawo nunut tawkid da lamul qasami. Wa inni, lallai ni, in ji Allah, laghaffarun wallahi. Wato yayi rantsuwa da kansa, ya ce laghaffarun, mai yawan gafara ne, liman taba, wanda ya tuba. Duk abin da kai mu in ka tuba shikenan. Ba wani abu da zaka yi wa Allah ka ce ka tuba ya ce ba zai yafe maka ba. Babu laifi mai girma a gurin Allah wanda zai kasa yafe wa bawansa. Sannan kuma babu ƙaramin laifi a gurin Allah wanda bawa zai ce zan ci gaba da yi tun da ɗan ƙanƙani ne, kuma ka ce kana tsammanin wani abu a gurin Allah. Shi sa suka ce ba a la'akari da girman laifi in dai akwai istighfari, kuma ba a la'akari da ƙanƙantar laifi in dai akwai israri, shine ci gaba da yi. Amma dai za a ce an yi kuma a ce an tuna an gyara, an yi an tuna an gyara, wannan ba komai. Yace duk wanda ya tuba wa amana, sannan ya imani, wa amila salihan, yayi aiki na kirki, thumma hatada, sannan kuma ya shirya. Abinda ake nufi da al-ihtida a nan gurin, ana nufin istiqama. Watan ya tsaya yana yin abin da Allah ya ce yi gwargwadon iko, baya yin abin da Allah ya hana gwargwadon iko. Sai aka tsallaka maganar tafiya Annabi Musa din, tunda ai an ce ga inda za a je a haɗu, an zaɓi mutanen da za a je da su. Annabi Musa saboda umarni ne na Allah, ka taho ranar kaza, kafin mutanensa su gama shiryawa kawai sai i gaba shi ya basu, ya ce kwatarar da ni, wannan kira ne na Ubangiji, ba a sakaci da shi. To sai da ya je gurin, su ko ba su zo ba, Sai Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Menene ya gaggauto da kai ka taho ka baro mutanenka ya Musa? Qala, sai ce hum ula'i ala athari, ai ga sunan suna nan a bayana, za su ƙara so su ma. Wa ajiltu ilayka litarda, na gaggautawa ne, na yi gaggawa zuwa ne zuwa gare ka ya Allah domin ka ƙara yadda da ni. Kun ga litarda, daman Allah ya yarda da shi, ya ce amma na amsa wannan kiran ne da gaggawa domin ƙara samun yardarka. Qala, sai ya ce to an samu matsala. Allah ya ce masa an samu matsala a baya. Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, mun fitina mutanenka bayan ka taho. Wato daman duk abin da ake yi ganin ido suke yi. Annan Musa ina barin inda suke, su zaɓaɓɓun fa da su da ragowar mutanen gari kawai sai aka bautar ɗan maraƙi. Kuma aka wawatar da hankalinsu, aka ce da su ai Allahn da annan Musa ya tafi gurinsa kun gan shi nan ya manta shi. To shine Allah ya ce da shi mun jarabi mutanenka, an jarabe su da bautar ɗan maraƙi, wa adallahum Samiri. Amma wanda ya ja wannan matsalar shine Samiri, shine batar da su. To wannan kissar haka za ga wani lokacin an raba tsakanin wata magana da wata, a wani lokacin kuma sai a dawo a ɗora.